Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na ƙara dawowa a karo na biyu. Na ji wa'yansu sun fara cewa maula ce. To, abin da nake so, idan za ku je kan Instagram ɗina, can Instagram ɗina, za ku ga yaya alaƙata take da Sayyada Sadiya Haruna. Za ku gani. Kuma abin da nake so ku gane, dukkaninmu musulmai ne. Duk ranar Alhamis ake karɓan ayyukan bayin Allah. Duk mutumin da yake gaba da wani, za ka ji an ce a mai da fayil ɗin shi. Mutuwa za ta iya riskan ba wanda yake tunanin cewa zai iya ƙifta idonsa a rayuwa ta duniya. Daidai gwargwado gaskiya ni ba wai na ce ni mai ilimi ba ce, gaskiya. Amma ba zai yiwu a ce wai in zo ina gaba da masoyiyar Annabi Muhammad Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Duk mutumin da zai faɗi wani magana, ban hana shi ya faɗa ba. Abin da nake so dai ku sani ku gane, da ni da Sadiya Haruna faɗa babu. Mun shirya da ni da Sadiya Haruna. Da ni da Sadiya Haruna ina ƙara jaddada muku, mun shirya. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, wannan posting ɗin da kuka ga na yi, wallahi duk wanda zai ga dama ka faɗi alkhairi ko ka faɗi sharri a kanmu, ba wanda ya isa in kula shi wallahi. Wallahi ba wanda ya isa in kula shi. Yadda na yi maganar nan ma, ku ɗauka ma ku yi duk abin da za ku yi da shi. Ni dama na riga ba ni da ma lokacin wani faɗa a TikTok saboda business ɗina ya sha kaina, kuma ita ma haka zalika. Shiryawa dai kam mun shirya da ni da Sadiya Haruna, Sayyada Sadiya Haruna, mun shirya. Ƙawata ce, aminiyata ce, mun shirya. Duk abin da mutum zai faɗa, ban hana shi ba tun da bakinka ne.